Wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Yan uwa musulmai, barka da wuni, da fatan kowa da kowa ya wuni lafiya. A yau ina so zan yi amfani ne da wannan damar wajen isar da wata shawari na zuwa ga 'yan uwana al'ummar Nijar, musulmi maza da mata, kuma babba da yaro. Sannan abin da nake so a nan shine, duk wanda ya saurari wannan bidiyo na ka gani, ka yi ƙoƙari ka tsaya ka saurara. Sannan idan ka saurara, kar ka yi amfani da ni wanda na yi maganar. A'a, ka yi amfani da magana da zan yi a cikin magana da na faɗa. Sannan kuma ka yi ƙoƙari wajen yi mana sharing bidiyon mu ya kai inda muke da buƙata, domin saƙon mu ya kai idan kunnen al'umma, domin kowa ya amfani da wannan magana da za mu yi magana. Kamar yadda shugaban ƙasa ya fito ya yi magana, kuma kowane ɗan Nijar ya saurara. Ya ce an ba ɗan Nijar, kowane ɗan Nijar dama akan cewa in yana ganin cewa akwai wata shawara da ya kamata a ce ya ba da a matsayin shi na ɗan ƙasa, abin da yake ganin cewa wannan abin zai kawo ci gaba da ƙasa ga al'ummar ƙasa. To shi yasa nake so zan yi amfani da wannan dama ƙarƙashin magana da ya yi akan cewa muna kira ga shugabanninmu, sarakunanmu da ma malamanmu akan cewa ya kamata mu fito mu nuna shugaban ƙasarmu cewa kafin a yi Conférence Nationale, kafin a yi wannan taro da za a yi na ƙasa da ƙasa, kafin a zo a canza kundin tsarin mulkin ƙasar mu Nijar. To kiran da muke yi a nan shine, karatu da ake yi ɓangaren karatun boko a duk rana da ake zuwa sahe da maraice, da ƙannunmu suke yi da ɗiyanmu suke yi. To muna kira akan cewa a dawo da shi a lokaci guda, duk rana a yi ka yi so guda, domin a ba ɗiyanmu damar da za su samu je su yi karatun Islamiyya. Kowa ya rige ya san cewa a ƙasar muna fama da rashin tarbiyya, saboda kuma ba komi ba ne ya kawo mana wannan abun. Wallahi ƙarancin karatun Islamiyya ne. Mafi yawanci za ka ga bokon muka hiba muhimmanci. Ko kai kanka in ka tsaya ka saurara ka fahimta, a matsayin mu na musulmi yanda muka ba boko da muhimmanci, to inda haka muka ba karatun addinin mu muhimmanci, kai inda rabi da rabi ma muka yi, to wallahi da wasu irin abubuwa na rashin tarbiyya da irin abubuwa da suke faruwa duk ba za su faru a ƙasar mu ba. Kowa ya sani muna da ƙarancin ilimin addini a ƙasar mu, kuma ba komai ba ne ya ja mana wannan abun, boko ce da aka zo aka ɗauke ta, kai ɗanka ya tafi da sahe, ya tafi da marece, in ya zo da dare ya je ya ɗauki lesson. A cikin sati kawai samedi dimanche ne kaɗai ɗanka zai je ya karatu, shi ma sai in iyaye sun mai da hankali akan abun. To abin da muke kira a nan shine, ita kanta ɓangaren boko in ka kalle ta da ake yin ta sahe da marece, su kansu mushinan wallahi ta wani ɓangaren an tauye musu wani haƙƙinsu. Domin ko duk wanda ya kalle yanzu, misali a ce ni mushen lakwal ne, ban ni da wata sana'a, wannan lakwalkin ce kawai kaɗai nake koyawa. To na zo ƙarfe 12, na tashi ƙarfe 8 na tafi lakwal, na taso ƙarfe 12, na zo na huta ƙarfe 3, na tashi na je na fita na koma école ƙarfe 6 an taso. Dan Allah ɗan uwa, in kasuwa ce nake yi, wani lokaci garin da zan je in yi wannan kasuwancin? Sannan in a ce lokaci guda ake yi a wuni, kaga yanzu aka sabko ƙarfe 1, misali in a ce an maida ta a lokaci guda, aka sabko ƙarfe 1, kaga ina da lokaci in na zo na yi hutu na awa 2, in tashi in kabu kabu ne zan yi, in je in nemi abincin da zan ci in rufa kaina asiri. Amma kowa ya san cewa wannan takurawar da aka wa al'umma na karatun boko, a ce kowane lokaci sahe da marece, in dai ba lokacin ba kansu ba ne. To hakan yasa za ka ga mafi yawanci mushinan mu ba su dogara da kansu ba, da gwamnati suka dogara. An dogara da iya aikin gwamnatin nan, saboda babu lokacin da zaka je ka yi kasuwanci. To don haka mu muna kira daga malaman mu da 'yan ƙasar mu da duk wani mai faɗa a ji a cikin ƙasar mu akan cewa dan Allah dan Annabi ku duba lamuran nan, a sauƙaƙawa ɗiyan mutane, a sauƙaƙa iyayen mutane, a sauƙaƙawa mushinan domin su samu abin da za su samu na sana'a da za su dinga yi. A dawo da ɓangaren karatun boko a ƙasar mai zama a duk rana ana yi so guda ne, domin al'umma su samu ilimi. Su mun kansu su iyayen ɗiyan, wallahi wani akwai wanda zai kai zaka ga abin da yasa bayya so ya sa ɗan shi karatun boko, saboda yana tunanin cewa ɗan kila in ya fara ma, in yi tafiyar an ta zurfi, ba abin da za a je karatun zai zo ya watsar. To in ka sa ɗanka karatun boko da na addini fa, kaga a daga ciki in bai yi na boko ba, in Allah ya taimaka zai iya na addini, wani kuma Allah zai bashi biyun ma gabaki ɗaya. Don haka wannan saƙo ne na farko, za mu ci gaba da wannan gwagwarmaya. Don haka muna kira da duk wanda ya saurari wannan bidiyo namu, ka yi ƙoƙari kar ka kalle mu a matsayin wanda muka yi magana. A'a, me muka faɗa a cikin maganar shine muke da buƙata ka kalla, ba mu ba, mu ba kowa ba ne.
Katsina da Gobir TV, tashar nishaɗi. Ku daure ku danna mana alamar subscribing, ku danna mana ƙararrawa domin samun shirin.